Shekara ta 2025, shekarar Turawa. Jama'a, Muhammad Ataka ne ke magana. Na fi da shakka daidai wannan lokaci, kamar yadda aka gaya muku a cikin kanin, za na shiga yanzu cikin filla-filla abin da nake ɗauke da shi. E to, ai kun san ba mamaki ba ne. Saboda wannan gwagwarmaya da muke nan muna yi, ba don komi ba ne muke yinta, saboda ƙasar mu muke yinta. Kuma gwagwarmaya ce wadda mu muka sa kanmu muka ce za mu yi. Shekarunmu nawa muna ƙasar waje muna zamne? Mun taɓa tsoma bakinmu cikin al'amarin siyasa ko kuma wata gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar? A'a. Ba wanda zai ce ya taba ji mun faɗi haka, ba so ɗaya ba su biyu ba, mu muka sa kanmu. Abin da kuma ya sa muka sa kanmu shine ganin mu lura mu gane. Tafiya ce muka gani wadda tana da muhimmanci, tafiya ce wadda take da haske da gaba. A tarihin Nijar ba mu taba ganin gwamnati ba wanda ke da farin jinin 'yan ƙasa kamar wannan. Eh, na faɗi. Mu lura mu gane, na faɗi. Saboda akwai waɗanda ba sa kamnarsa, wannan kuma ai al'amarin duniya haka ne, ba a cewa kowa ya yi kamnarka, a'a. Tilas ne a wani lokaci a samu wanda ba sa kamna, a samu waɗanda suke suka. An yi zaman haka, amma a wannan gamin masu suka 'yan kalilan ne. 'Yan kalilan ne makirtattu, su kuma ba wani abu ba ne yasa illa Hausa ke cewa Allah wadan naka in ya lalace sa sa aka yi. Shi kuma kun san talauci ba irin abin da bai sa ɗan adam. Idan ka talauce kana iya yin wani abu wanda sai daga baya ka ciza hannu ka ce ni dai wallahi da na sani ban yi ba. Shi ne a yau muke gani a Nijar. Makirtattu wanda ba sa kamar wannan bawan Allah General da mambobin CNSP da gwamnatin da ke iko a yanzu a Jamhuriyar Nijar. Akwai su a cikin inuwa, a cikin duhu suna nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kamar yadda na saba gaya muku a kowane lokaci, kar ku yi tsammani wa idan muka tashi da safe tare da mu a cikin zaure ɗaya, rumfa ɗaya, kasuwa ɗaya, kanti ɗaya, titi ɗaya, billahi lazi za a samu wani wanda ke ɗaukar waya yana communication da su turawan nan, yana gaya musu da abin da ake yi. Su kuma suna ba shi amsa, suna ɗan aiko mishi kuɗi ta wata hanya yana ci. Shi dai ba ruwan shi, alhali dai wata matsala ta samu ƙasar Nijar. Wai magana ga da nake muku, billahi lazi rantsuwa ce nake ta ɗan musulmi. Ba kuma abin da zai samu na, saboda Allah yana gani abin da nake faɗi. Akwai su waɗanda kowace safiyar Allah suna talfo, ko talfo wagga ta hanyar abin ga, ko ta WhatsApp, ko ta kuma abin gani, akwai hanyoyi dai da dama da suke tattaunawa da su kawai saboda a gallaza ma General Abdurrahman Tchiani, wanda a yau billahi lazi la ilaha illa sai abin da ya fito wurin Ubangiji, sai abin da ya fito wurin Ubangiji, saboda roƙon Allah da ake ma wannan bawan Allah da ƙasa. Ban yi tsammani ba wani ɗan makirtacce mayunwaci bai san abin da yake ciki ba zai sa wani abu ya samu wannan mulkin. Ba abin da zai samu mon general, ba abin da zai samu wannan gwamnatin, sai abin da ya ci gaba. To sai dai shugaban ƙasa yana matuƙar ƙoƙarinsa, kuma sojojin da suke bisa kan filin daga suna matuƙar ƙoƙarinsu. Wai kun san da cewa, wai in gaya muku abu guda, wai yawanci da yawa da suke babato suna magana, billahi lazi yawan Nijar bisa kan karti kawai suke gani, sun ga bisa karti girman Nijar gaya. To wallahi ba buga gaba ba, ni da nike muku magana na san girman Nijar saboda na yi ziyara, na so lokacin da aka maido ni Yamai ma har kaf jihar Tillabéri, har iyakan Mali na je. Na je jihar Diffa. Agadas can aka haife ni, can na girma, can na fara aiki. Na tuka mota katkat daga Agadas har cikin Libi, cikin Sahara. Na tuka mota har Assamaka, iyaka da Algeria. Wanda bai je wannan wurin ba, billahi lazi in kai ɗan Nijar ne kai yawata cikin wannan Sahara, za ka jinjina ma sojoji, ka jinjina ma general.
Saboda shi Cani ya san wannan wuraren, dukkan su sun sani. Manya-manyan sojojin nan kuke gani, duk wannan wuraren sun san su. A yanzu ni da nike nan ina magana, ina ɗimi, ina ɓaɓatu Amurka. Kun san bayin Allah da ke cikin Sahara? Kun san irin cikin wahalar da suke? Garin rogo suke ci wani lokaci, billahi lazi, da sardin. Saboda ni na yi zaman cin garin rogo da sardin tare da soji. Na shiga motar soji, mun yi tahi, ana gaugawa maza maza, a zo a dama, a dama, a ci a taka, zo ka sa hannu, gashi ka ci, ka sha ruwa. Haka ne yi da su. Saboda ku ba su daraja, ku ba wannan mulkin daraja. Billahi lazi la ilaha illa, ba irin wannan mulkin ba ne na soja da muka saba gani a da. Ya zo maza maza, a yi zaɓe, Faransawa sun matsa mishi, kawai gashi a ba su ɗan kuɗi, kawai ku yi mulki, ku ba ɗan farar hula, ya walakanta mana da ƙasa. Wannan bawan Allah, wannan bawan Allah, ba mu ga alamu ba. Wallahi gobe in mun ga alama zai fita hanya, ni dai na tsaye da magana, ba za ku ƙara shi na ba. Ina magana kaf, zan rufe bakina. Idan dai na lura na gani cewar mulkin CNSP ya fita daga hanyar da yake ciki a yanzu, Cani ya fita daga hanyar da yake ciki, billahi lazi zan tsaye da magana. Amma duk abin da ake yi a yau, mun yi mafalkin haka. Sai dai yana son goyon baya, yana son goyon baya, saboda al'ummar Nijar ta fito ta goya masa baya, malamai sun fito sun goya masa baya, 'yan makaranta sun fito sun goya masa baya, ma'aikata sun fito pripalo sun goya masa baya. Amma akwai wani abu da yake nan mu da ba ma gani. Shi kan kansa bawan Allah, akwai wani kulle-kulle da ake mishi daga ƙasa, wanda ina fatar, muna fata, mon général, ka ɗauki mataki binciken masu maka kulle-kulle a yau a cikin ƙasa ƙasan nan, cikin administration ta Jamhuriyar Nijar. Billahi lazi ana ma kulle-kulle, ana yin wasu ababe wanda ke bata ma mutane rai. Ba zan shiga zancen ministoci ba, zan tabo su a cikin shafi na na biyu, ministocinka, insha ma Allahu. Saboda ni magana nake tsakani da Allah, bana tsoron kowa sai Allah. Kuma ni na sa kaina mutumin ga ina kamnarsa, kuma na ga abin da yake yi, saboda shi nake wannan magana. Yanzu ina da kira guda biyu, mon général, guda biyu. Ina fatar ma'aikatar saurare tana saurare ta gaya maka. In kuma Allah ya sa kai ka saurara kana ji, mon général, shine cewar na ɗaya, na faɗi a ranar Laraba, ranar Laraba na faɗi, na ce dan Allah dan Annabi, yanda ake tsanarka, yanda Turawa ba sa kamnarka, yanda wasu 'yan ƙasa ba sa kamnarka, yanda rayuwarka ga ta kamar ta Allah ne ke riƙe da ke, ke tsare da kai. Muna fatar ganin gwamnati ta keɓe kuɗi ta sayan ma mota babba blindé. Na san abin da nake faɗi. Ba ma son ganin shugaban ƙasar mu a yau yana fitowa cikin karɓan Mercedes. Na gaya muku shekaran jiya. Mon général, muna so ka shigo mota blindé, ba tafi ƙarfin mu ba a yau. Allah sa kaji. Na biyu, tun daga bakin shekarar jiya, ni na ga wani abu da ake yi a Burkina, Mali. Tun da yau a yau mu ɗaya ne, mu ɗaya, bai kamata wani abu a yi shi can ba, mu kuma nan muna kwana sai ka gani abin gashi dai lagab lagab lagab. Bai kamata ba. Saboda ni wani lokaci ina bisa kan talabijin guda uku, ina bisa kan ta Niger, ina bisa kan ta Burkina da ta Mali. Labarun in aka fara su da wani abu, in na fara gani su ukun nake diba, billahi lazi sai in ga bambanci, sai in ga wasu ababe an yi su a can, mu kuma a nan dan mi da ba mi. Ba a fi mu ilimi, ba a fi mu, kuma muna cikin confederation guda. Shi ne cewar gaba da umarni dukkan ofishin ministoci, na taba faɗin haka, a sa tutar ƙasashen nan guda uku. A yi ƙoƙari a sa tutar ƙasashen nan guda uku a dukkan ofishin ministori. In ma ba a sa ba a makarantu wani wuri, a'a, a sa dai ofishin ministrori. Kuma a dinga biki kowane wata na daga tutar ƙasa. Na faɗe shi ba so ɗaya ba so biyu ba. Menene? Na ga ministar ta 'yan makaranta, wannan tana da hankali, doktor take, wace ce, Doktor Kinga. Kowane wata tana zuwa makaranta, 'yan makaranta su fito a yi taken ƙasa, a daga tutar ƙasa. Dan mene ne ba a yi cikin minister? Jama'a, mu lura mu gane. Mon général, ba abin da zai samu wannan mulki sai abin da ya fito wurin Allah. Saboda shine kullu yawmin muna magana, muna roƙon Allah.
Amma kuma malaman ƙasa mu ba sa kwana, al'umma ba ta kwana. Ko ina salloli ake, ana alkunutu: Allah ka tsare mana shugaban ƙasar mu, Allah ka tsare mana mulkin mu, Allah ka tsare sojojin mu, ka tsare ƙasar mu, ka fidda mu a cikin waton talauci, ka kawo mana kwanci hankali. A jiya, shekarar jiya, a bayan ruwa an yi sallah alkunutu da roƙon Allah. Shine nake son in sa saboda mun kusan da sani wannan mulkin sai abin da ya fito wurin Rabbani, insha Allahu. Ga abin da malam ya faɗi.
Muka zo nan muka tsara wanga wa'azi, ita ce mu yi prière collective, mu yi sallah tare, mu yi kunut, mu yi addu'a da wa'azi da sensibilisation, saboda mu kawo gudunmuwanmu ma shugabanninmu, sojojinmu CNSP da duk AES, saboda tsarin da suka ɗauka mu samu incin kanmu. Muka ce yanzu ma ne tahiya ta fara. Kun ga tun 26 juillet muna tare da sojoji, yau kuma muna tare su, gobe muna tare da su. Wanga activité da muka yi juma'an nan da kunut da addu'a, saboda mu yi addu'a ma kasanmu, domin musulmai ne, ba mu da ƙarfi, la haula wala quwwata illa billah. Kenan Allah yake kare mu, kake hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kare mu, ya kare shugabannin mu CNSP, AES. Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma insha Allah dan kasa duk inda kuke, mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya kare mu daga ennemi interne da externe, insha Allah. Kuma wanga tsari za mu yi ta cikin unguwa zuwa unguwa da sauran kauyukoki, insha Allah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙarfi, insha Allah.
Kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka ke magana. A shekaran jiya dukkan ƙasashe guda uku, ai kun gani an fito an yi biki na murna ganin cewa mun fita cikin haɗin gwiwar ƙasashen ECOWAS, CEDEAO. Abinda zan tattauna bisa kansa a cikin filin Mu Lura Mu Gane shine cewar ganin tun daga bakin wannan ranar dokar ƙasashen nan guda uku ta ce muna da sabon fasfor namu wanda ya fito, wanda daga bakin wannan ranar mukan iya zuwa mu canza wanda ke gare mu idan muna buƙatar haka. Idan kuma ba ma buƙatar haka, wanda ke gare mu idan bai tsufa bai mutu ba, wa'adin mutuwarsa ba ta kai ba, mukan iya ci gaba da amfani da shi har ƙarshen, har mutuwarsa. To, mu lura mu gane abin da nake so maganta bisa kansa. Na ce muku Mali da Burkina suna wani abu mu wai da ba ma yi. Menene ya sa mu ba mu da kirkirwa, ba mu da ilimin kirkirwa, initiative? Ka ce dai kai ma gashi kayi abu dai ka fito gashi. Yanzu saboda Allah nake so in tambaye ku, ku masu saurare na. Kun gani a cikin talabijin ta Nijar an zo rana ɗaya an nuna muku wanga sabon fasfor? Kun ga an zo rana ɗaya a cikin talabijin ko mai zaman kanta ne, tunda da yin talabijin ta gwamnati bata nuna ba, muna da talabijin masu zaman kansu. An zo an nuna muku wannan fasfor kin, a buɗe muku shi kuma a baku fassara, a waye muku kai bisa ababensa, a gaya muku kuma tarihin duk tambarin da ke bisa kan wannan fasfor kin. Tambaya ce na muku, an gwada muku? Wataƙila an yi, ni ban gani ba, in kuma an yi ku gafarce ni, ni dai ban gani ba. Kuna gani ku da kanku a shekaran jiya. Shugaban ƙasar Burkina Faso a nan ma'aikatarsa aka zo, shi ne shugaban ƙasa, shi aka fara mi fasfor, aka gwada ga fasfor kin shi yayi. Shugaban dokokin ƙasar tasu a lokacin shi ma ya zo ya fasfor kin shi. Firayim Minista ya zo ya nashi. A ƙasar Mali, talabijin ta ƙasa ta nuno dukkan mambobin gwamnati da shi shugaban ƙasa, kowane da fasfor kin shi gashi na AES. Mu a Nijar ba a fito rana ɗaya aka mana comment a gaya ma 'yan Nijar ga fasfor kin fa, ga fa tarihin shi, ga yanda ya kamata a gaya ma mutane. Wani abin ina nesa ina kallon sa ina ciza hannu. Billahi lazi. Menene ya hana a je a ga a ma'aikatar fasfor ko a yi kiran shugaban da ke kula da fasfor ya zo talabijin ya kawo fasfor ya gaya ma al'umma da Faransanci da kuma harsunan mu na gida? A waye mana kai, sai Mali, Burkina sun yi magana. J'ai tenu à le dire, c'est très important. Mon général, c'est très important saboda ya kamata a motsa. Ya kamata a yi mu samu abin da ake cewa initiative, ka yi niyya, ka kirkiro wani abu, ka kirkiro.
Ba kullum ba sai abu ɗaya, abu ɗaya ake nuna ma mutane, gashi shi kaɗai ake nuna, alhali ana iya yin wani abu. 'Yan Nijar ko guda ba gwada mana passport ba. Ba mu sani ba ma akwai shi Nijar ko babu shi, ba mu sani ba ya zo ko bai zo ba. Sai mai kiran directeur général na police in tambaye shi, passport kin nan akwai shi a Nijar ko kaka ne? Tunda dai har yau ba a huto aka gwada ma 'yan Nijar ba gashi. Muna cikin mulkin Tchiani, mulkin soji. Muna so ma'aikatan da ke cikin wannan mulkin su gwada fasa'a, yadda shi shugaban ƙasa bawan Allah da CNSP suka gwada fasa'a, waɗanda aka azama nauyin ayyuka su gwada fasa'a. Shine da zo cikin comment kina na farko na ce akwai wani wuri inda ba daɗi, ba daɗi ana ma shugaban nan wani abu da bai kamata ba. Na so in yi wannan magana, na yi ta, na kwana da ita kwana 2, saboda tun da na ga an yi wannan a Burkina, Mali, Niger, na yi jira in gani, ban ga komi ba, ba a nuna mini komi ba, ba mu gani ba. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Ku gafarce ni, wani lokaci idan ina magana sai ka gana abin nan, saboda tsakani da Allah wani lokaci nike magana abin in ya kai mini. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Ku gafarce ni, wani lokaci idan ina magana sai ka gana abin nan, saboda tsakani da Allah wani lokaci nike magana abin in ya kai mini inda ya kai a cikin zuciyata ne, tsakani da Allah ne, ba wai wani abu ba ne gashi, a'a, ko ba gaskiya ba. Wanda wannan zancen ya shafa su yi ƙoƙari su gyara. A ranar Laraba na ce muku manoman jihar Agadas wato za su zo a Yamai su baza kaya na noman da suka yi. Wannan kuma abu ne da suke kowace shekara. Amma na gaya muku bambancin a bana, bayan shekara 14 da suka yi suna zuwa, bayan Allah suna kwaso cimaka daga Agadas. Wannan shine karo na farko mulkin General Abdulrahman Tchiani aka keɓe ma wannan bayan Allah fili na musamman, karewa da karo, aka musu tarbo na musamman. Ministan gidan gona da gwamnan jihar Yamai da masarrabansa wanda suke tare da shi, su suka tafi suka tarbo su daga shigowa garin Yamai. Jama'a, mu lura mu gane, idan an yi abin kirki a faɗe shi, idan an yi abin alfahari wanda ya kamata a maganta bisa kansa a maganta, saboda shekara 14 wannan bayan Allah sai su kawo cimaka su baza a kan titi birnin Yamai. Kawai sai ka ji an zo, mutai an Agada sun kawo bakan batar, mutai mu siyo, an Agada sun kawo lemu. Abin ba harmashi, ba a ba da daraja ba ƙwarai, amma Tchiani ya rantsa ya ce wallahi duk wanda ya yi noma ya fuddo abinci baka sai ba da daraja. To wannan mulki ya za a manta da shi? Wannan bayan Allah, shi kan shi ministre de l'agriculture wanda ya je tarbo su ya faɗi, ya ce shi ya je Tabelot, ya je cikin jihar Agadas, ya je cikin duwatsu inda ake noman wannan abu. Ya ce ya ga mutanen nan ta kaka ne suke noma, suna jawo ruwa daga ƙasa, suna bar ruwa su abin nan. Dan ya gani ne, ya ga wahalar da suke. Sabinin haka ne da ya komo ma ya ce ai shi wannan al'amari wannan ba ya ƙara ba, an ƙara yin shi ba. Ya gaya ma shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya ba da umarni. Ina muke yanzu? An musu tarbo na musamman. Ga rahoton Baro Arzika na gidan talabijin ta Nijar.
Ministan noma da kiwon ya ce hakikan ya je ne ya yi musu kyakkyawan lale marhaban din, sannan kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa dangane da ƙoƙarin da suke yi na samar da kayayyakin noma daga jihar ta Agadez suna kawowa a nan birnin Yamai domin amfanin sauran jama'a 'yan ƙasa, dangance da ƙoƙarin da suke yi na samar da wadatar abinci a cikin ƙasar nan. Jagoran wannan tsarin ko kuma jagoran wannan kasuwar baje kolin ta manoman na jihar ta Agadez ya ce ya yi farin ciki matuƙa dangane Da wannan tarbe da ministan ya yi musu, yana mai cewa karo na farko kenan a tsawon shekaru 14 da suka yi suna wannan kasuwar baje kolin da aka samu wani ministan noma ya je ya tarbe su, ya yi musu lale marhaban. Hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu, in ji jagoran manoman na jihar ta Agadez. Sannan kuma ya yi amfani da wannan dama inda ya yi wa shugaban kamfanin nan na SOS a Salih Ibrahim Ari kyakkyawar godiya saboda taimakawa da ya ba da motoci aka ɗauko waɗannan kayayyakin noma daga jihar ta Agadez domin kawo su a nan birnin Yamai. Yana mai cewa hakikan 'yan Nijar na iya ciyar da kansu idan dai har aka duka aka mayar da hankali ga aiki, musamman shi kanshi aikin noman.
Gaishe ka, Baro. Da su ina gaya muku cewa akwai wasu ma'aikata da suke da fasaha. Idan muka ɗauki misali gwamnan jihar Yamai. Ni wannan General kin Asuman yana ɗaya daga cikin mutanen da ina shawar ganin abin da suke. Saboda shi wannan General kin Asuman, ni dai a rayuwata da na yi a Nijar na san soji ne, saboda na gan shi a cikin kamfanyoyi da dama. Ba irin kamfanyar da bai yi ba, soji ne. Ku diba yanzu ko magana yake, ka san da soji ne mai kishin ƙasa. In ya fito yana wasu ababe. Tun da ya zo ya ba da umarni a jihar Yamai, wasu ababen da muke faɗi kamar ma yana jin mu. Na taba cewa cikin shiri na daban-daban a yi ƙoƙari maza-maza a dinga shiga cikin kantina domin binciken cimakar da ake saida ma mutane. Saboda akwai wata cimaka, wasu ababe da ake saida ma mutane a cikin kwanko wanda wa'adin ya kai, bai kamata a yi amfani da su ba. Wannan na taba ganin shi a ƙasa kamar ta Burkina ana yi. Jama'a, mu lura mu gane. Ina mamakin ɗan adam, kai musulmi mai sallah so biyar a ini, so biyar, ka tashi kiri-kiri kana neman cutan ɗan uwanka. Ka tashi da rana tsaka saboda neman dala, son arziki, ka saida ma ɗan uwanka abincin da ya tsufa, ya je ya sa shi ciwon ciki ya kashe shi. Ina musulunci, ina tsoron Allah nan? Kai yanzu a ganin ka za ka aljanna? Duk sallar da kake za ka aljanna? Mutane kun san da sani cimaka ta mutu, lokacin bai ya kai wa'adi ya kai. Ku saida ma ƴan uwanku. Yawanci ba su yi karatu ba, ba su iya karantawa wannan kaka ne. Wani iya zo sai kwankwan tumatin bai sani ba. Eh? Wani ya zo ya sai kwanko na abin nan na wake da wani bai sani ba. Wani ya zo ya sai madara gashi cikin kwanko bai sani ba. Ba karatu in suka sai shi mutum ya yi ta rashin lafiya, mutane na ta mutuwa, a ce cutar ciki ta kashe shi, tansiyan ta kashe shi, kaza ta kashe. Duk musiba a cikin kantinan ma ake samu. Jama'a, ji tsoron Allah. Amma a yanzu Allah ya ba mu gwamnati. Ya ba mu gwamnati wadda take mutukar kokarinta. Ma'aikatar da ke kula da binciken cimakar da mutane ke ci a cikin kantuna a kwanakin nan ta je ta kona abinci ton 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 har wanda ba sa da iyaka. An yi wannan bikin ne a shekarar jiya, a jiya a Yamai. Ga wakiliyar wannan ma'aikatar, abin da ta faɗi yana da ma'ana.
Yau da wata 2 dai da gubernar ya ba mu kayan aiki, muna nan ga shiga ko ina cikin kasuwa, cikin kanti da ko ina, muna ɗaukan kayan da bai da kyau. Don kuma mun samu kaya da basu da kyau ton 13 na kaya da suka lalace. Cikin kayan da suka lalace muna ganin inda aka ɗauki kayan aka goge da cikin ranar da ta lalace. Mun kama wasu da suka goge, ba su Allah bai ba su ikon su sake sawa ba, ko wani wata madara ta yara mun ci shine yake tada mana hankali, kayan yara da yanzu kushin na akwai har da kushi na yara da kushi kullum ana kai yara likita suna wani kaikai da menene, kushi ya lalace. Don yanzu mu kiran mu ga 'yan jiha da 'yan jihar Yamai da ko ina ma su yi hankali sun tayi sayan abinci. In sun tayi sayan abinci a ɗauki lokacin da za a diba a gani in abincin yana ciwuwa.
Shi ne kadai zai kama mana. Kuma an san ga wurin da akwai kaya da basu da kyau, kar su ɓoye, su yi ƙoƙari su zo su faɗi mana, ko su je wurin polis su faɗi. An ba shi ba, abun bai yiwuwa, tunda kullum muka huta garin Yamai, kullum périmé, kullum aka huta kaya ba su da kyau, kullum ba su da kyau. Don kenan wannan kuka ne muke kawa ga mutane, ba soji, ba aikin soji kadai bane ba, aikin kowa da kowa ne. Sai kowa ya kama, a lokacin nan ne za mu yi maganin abin. Kuma bayan haka nan ma kuma akwai taba da muka kama, taba wadda an ce ka a saida, su ma suna nan suna saida shi. Kuma akwai magunguna, shi ma magunguna kamar wanda suka lalace, akwai ma na ƙasashen waje, duka ana saida ma mutane. To kuma da zancen shisha, shi ma yanzu yanda commissaire Hausa ta faɗi, yanda suka kama shisha, ana samun sun sake mishi matsayi don ka a gane, a sa wani ɗan ƙananan abubuwan da za su sa cikin sakwat suna yawo da shi, ba a gane ya. Don uwayen yara muna kira ga su, su ma su yi ƙoƙari su sa ido ga uwaye, ga ɗiyansu, su sa ido su san abin da yara suke yi, tunda yaro baka sake shi kawai ya je ya riƙa yin abin da ya ga dama. Ya kamata su sa ido su ma su san abin da yara suke yi.
Allah ya sa an lura an gane, kuma Allah ya kama muku bisa wannan ƙoƙari da kuke nan kuna yi. Jama'a, kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane. Yanzu bari mu komo, mu baro Nijar, mu komo a nan Amurka inda nake magana. Yau dai kowa ya san a nan Amurka muna da sabon mulki, muna da sabon shugaban ƙasa. Idan muka koma baya kaɗan, wannan shugaban ƙasar ya taɓa mulkin Amurka shekara 4 da suka wuce, inda ya ɗauki matakai, wasu matakan kuma bai ida su ba, aka yi takara aka kada shi. Wannan gamin da ya komo, kowa ya gani yanda aka so a kashe shi. An bi hanyoyi da dama domin a kawo ƙarshen rayuwarsa. Saboda me? Saboda mutum ne da ke ɗauke da wasu ababe wanda ba a so duniya ta san da su. Saboda mutum ne wanda yake ɗauke da wasu matakai wanda ba a so ya yi amfani da su, saboda kuma duniya ta shaida ta gani. Sabilin haka ne ma ya faɗi ya ce shi Allah ke kamnarsa. An so a ɗauki ransa saboda manufar da yake da bisa kan ƙasarsa. Ya ɗauki matakai da dama wanda ba zan dawo bisa kansu ba, amma zan maganta kaɗan bisa wasu. Idan kuna tune, waton ɗaya daga cikin abin da ma ya ɗauka wanda muka tabbatar da cewa mu dai a ƙasashen waje zai kawo amfani shine tsaida yaƙin da ake yi a yau tsakanin Rasha da ƙasar Ukraine. Tuntuni ya ɗauki mataki na tsaida taimako zuwa ga wannan ƙasar ta Ukraine. Abin ya kai inda Turai ke magana, inda ake magana, saboda Amurka ce ke kawo taimakonta ga wannan ƙaramar ƙasar ta Ukraine. Wannan ya zo ya tsaida, ya ce za a tsaida a gani, a nemi yarjejeniya, ƙasashen guda biyu su tattauna, a kawo sulhu, a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Wannan matakin ba sa son sa. Ɓangaren waccan jam'iyyar da ake ce ma Democrat ba sa kamar wannan. Karewa da karo, kun ji abin da ya faɗi a kwanakin nan, kwanakin can ko? A lokacin da ya jawabinsa kuma ya sa hannu bisa kan doka. Mu dai musulmi mun ji daɗin haka. Inda ya ce a nan ƙasar Amurka a yau a tabbatar da cewa ɗan adam guda biyu ne, mace da namiji. Kuma kowa ya san abin da ya sa ɗauki wannan, saboda wancan gwamnatin na tsohon mulki, irin abin da suke yi, suke so su yi, shine ake so a kama mana a cikin ƙasashenmu. Har ya kai inda ake karantar da 'yan makaranta ƙanana cewar kai ɗa namiji kana iya juya kanka ka zama ɗiya mace. Ke kuma ɗiya mace kina iya juya kanki ki zama ɗa namiji. Kai ɗa namiji kana iya juya kanka ka zama ɗiya mace, kana iya zuwa waton shalangar da 'yan mata suke zuwa su yi ba wali, kai ma kana iya zuwa. Ya tsaida wannan. Wannan ababen suna cikin ɗaya daga cikin abin da ba a kamnarsa. Saboda ka kawo mana canji bisa makircin da muke, bisa abin da muke yi. Mulkin Trump kenan. Karewa da karo. Ba a son sa. Saboda ya ba da umarni, kuna tune. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Amurka wanda duniya take kamna shine Kennedy. Kennedy kashe shi aka yi da ranar tsaka, aka halbe shi. Tun da aka kashe shi, Takardun sirrin wai kaka aka yi kashe suwa suka kashe shi, wannan kowa bai san abin da wato secret. Trump ya zo ya sa hannu bisa kan kudiri, ya ce maza a huddo wannan takardun a gaya ma duniya waye kashe wannan bawan Allah. Karewa da karo. Mai gwagwarmaya bisa kan samun 'yancin bakar fata a ƙasar Amurka, Martin Luther King, shi ma haka aka kashe shi da rana tsaka. Takardun sirrin kashe shi an ɓoye, aka ce secret, ba kowa bai sani ba. Donald Trump ya zo ya ce a bincika a huddo duniya ta sani sirri wane ne ya sa aka kashe wannan wato ɗan gwagwarmaya na bakar fata na Amurka. Jama'a, wannan mutum kaka ne wancan mulkin zai kamnarsa? Saboda ya zo yana tona wani sirri wanda ƙasar Amurka da kanta ba ta kamna. To shi dai ya sha bamban. Ya sha bamban. Karewa da karau. A yanzu da nike muku magana, yana nan yana naɗa ministoci. Nan ko da yake ba minista ake cewa ba, secretary ake cewa. Akwai secretary wadda take kula da zancen sirri, wato na ƙasa, intelligence, ilimi da sirri na ƙasa. Babban ma'aikata ce, ita ce ke da wasu ababe da dama. A shekaran jiya gaban majalisar dokoki, saboda a nan idan za a baka mulki, za a baka makami, sai an tambaye ka me za ka yi, me yasa ka faɗi haka, me yasa ka faɗi. Ta fito free falo ta tona sirri. Kuma abin da ta faɗi, na da shakka ba ta iya faɗin shi idan shugaba Trump bai ba ta izini ba, idan mai gidanta bai ba ta izini ba, ba za ta zo ta faɗi wannan ba gaban majalisa. Ta tona sirri inda ta ce Amurka da hannunta a bisa kan al'amarin kawo goyon baya ga Alkaida ga mulkin Obama da shi kanshi Trump a lokacin. Ta faɗi bisa kan goyon bayan da aka kama mulkin Syria. Har ta kai inda ta ce a yau gashi dan ta'adda ke mulkin Syria, aka kama masa aka bashi ƙasar Syria. A lokacin da aka kai hari ga soron bene a nan Yamai shekara ta soron bene a New York nake so in ce, 9/11, yana ɗaya daga cikin wanda suke murna haka. Yanzu ba zan ce komi ba, zan sa muku sautinta da Ingilishi, in ɗauko kaɗan in faɗi ga waɗanda suke jin Ingilishi za su lura.
As someone who enlisted in the military specifically because of Al Qaeda's terrorist attack on 9/11 and committing myself and my life to doing what I could to defeat these terrorists, it was shocking and a betrayal to me and every person who was killed on 9/11, their families, and my brothers and sisters in uniform. When, as a member of Congress, I learned about President Obama's dual programs that he had begun really to overthrow the regime of Syria and being willing to, through the CIA's Timber Sycamore program that has now been made public, of working with and arming and equipping Al Qaeda in an effort to overthrow that regime, starting yet another regime change war in the Middle East. DoD Train and Equip program, again, begun under President Obama, is widely been known, looked at, and studied, that ultimately resulted in over half a billion dollars being used to train who they called moderate rebels, but were actually fighters working with and aligned with Al Qaeda's affiliate on the ground in Syria, all to move forward with their regime change and not acknowledging what was obvious at the time and what has unfortunately borne true, which was that a regime change war in Syria, much like the regime change wars in Iraq, the toppling of Gaddafi and Mubarak, while these are all dictators, would likely result in the rise of Islamist extremists like Al Qaeda taking power. I shed no tears for the fall of the Assad regime, but today we have an Islamist extremist who is now in charge of Syria, as I said, who danced on the streets to celebrate the 9/11 attack, who ruled over Idlib with an Islamist extremist governance, and who has already begun to persecute and kill and arrest religious minorities like Christians in Syria.
I understand.
Why that should be acceptable to anyone is beyond me.
It shouldn't be.
Is certainly not in our interests.
And I understand
A taƙaice ta yi magana ne a matsayinta, saboda kun san ita ma tsohuwar soji ce, ta yi soji, ta yi bakin ciki ƙwarai saboda ta yi yaƙi da aka yi wannan al'amari na New York. Aka gani a yau gashi wanga ɗan ta'adda shine Ya kama mulkin ƙasar Syria. A taƙaice kuma ta faɗi ta ce idan aka koma baya, mulkin Obama da sauran mulkoki da dama, aka yi ma Saddam Hussein sabkan walakanci. Mubarak na ƙasar Egypt haka aka masa, karewa da karau aka ma Kaddafi. Ta faɗi, kun ga wannan sirri jama'a, ba za a kamna Trump ba, saboda na gaya muku kuma zan sake gaya muku. Wallahi idan Trump bai sani ba, ba za ta zo ta faɗi ba. Ya ba ta izini, ya ce ki faɗi, saboda shi ta faɗi. Kuma ta sake maimaitawa, ta ce bai kamata ba mu ci gaba da kawo goyon baya ga ta'addanci a duniya.
Every American deserves to know that people in our own government were providing support to our sworn enemy, Al Qaeda. That should not be acceptable by anyone.
Thank you, Senator Kelly.
Ta ce kowa ya sani gwamnatin Amurka tana kawo goyon bayanta ga munafukai na Alkaida. Ita ta faɗi kuma kun ji. Jama'a, mu lura mu gane. An kaɗi rawa ta sake, kaɗi zai sake ko kuma an kaɗi ya sake, rawa ta sake. Abin da yi ga shiga kamar sa a nan Amurka. Yanzu muna fatar shugabannin Afirka za su fito su yi magana. Saboda wannan magana da ta yi babban magana ce a yau, ta tono sirri wanda ya cancanta a yi magana bisa kan ababen da tsofaffin gwamnatin Amurka suka yi a duniya. A yau mu ne muke cikin matsala, saboda mu ƙasashen nan guda uku mu ne aka kashe ma Kaddafi. Kashin Kaddafi shi ya kawo wannan al'amari da muke cika a yau, har ya kai inda mu da makwabtanmu ba ma jituwa. Ya kai inda a yau mu da Benin da Najeriya muna kucece kucece, ba ma jituwa yadda ya kamata. Wannan duka lokacin mulkin Obama aka kashe mana Gaddafi. Jama'a, ƙarshen shirin kenan a yau. Mu lura mu gane. Mu ci gaba da goyon wannan bayan Allah na CNSP ƙarƙashin jagorancin General Abdurrahman Tchiani, domin haske na zuwa. Na ce muku a wancan mako ranar Subdu rana ta fito hannu ba iya tare ta, haka ne. A nan Amurka ma haka ne. A nan Amurka ma haka ne. Kuma muna tsammani wanga gwamnatin na Amurka zai ci gaba da hulɗa ta musamman da ƙasashen haɗin gwiwa AES, saboda muna fatar duk wanda za mu hulɗa da shi ya ba mu daraja, ya bar shigun shugula, ya amince da abin da muka ce shi ne muke so, da shi za mu amfani. CNSP, Allah tsare ku. 'Yan Nijar, Allah Ubangiji ya tsare mu. Allah ya ba mu ƙarfin kawo goyon baya ga gwamnatin mu da mulkin Abdulrahman Tchiani ga baki ɗaya. Muhammad Ataka ke cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu a ranar Laraba a bisa filin tokashi. Salamu alaikum.